Dalilin da ya sa ma na zo in yi magana, saboda da ni aka yi komai, ni kuma ban san ya kuɗi ake ba. In an bincike ni kan kuɗin, ban san me zan ce ba. Saboda gwamna ya gama mana komai a rayuwa. Jagora ma shine kakanmu ne, shi ƙarshe ne, ba a ma maganin shi. Saboda haka muna mata jan kunne kar ta ƙara fitowa ta yi wa gwamna rashin kunya. Tun muna TikTokers, tun kafin a samu gwamnati muna TikTokers, muka dawo aka kore ita leader daga ciki, sai muka ga yar uwanmu mace ce an kore ta, bai kamata mu ma mu zauna ba saboda cin mutuncin mu ma zai iya zuwa kanmu. Sai muka je muka haɗu muka buɗe Ladies Forum. Muka buɗe Ladies Forum, muka ringa awareness, muka dai ba wa gwamna, girma gwamna gudunmawa da kuɗinmu da ƙarfinmu da komai ɗinmu muka bayar.
Kafin a kafa gwamnati
Kafin a kafa gwamnati. To sai yanzu da aka kafa gwamnati, mun ga tunda ana gwamnati, tunda ta shekarun baya ba a gwamnati mun yi da kuɗinmu, shi yasa da muka ga ana gwamnati sai muka nemi shawarar cewa ya za a yi mu samu mu fara awareness ɗin da mu ci gaba da yi. To sai aka ba mu shawarar cewa to mu je mu rubuta takarda a taimaka a mana mu tafi awareness. Shikenan muka je muka rubuta takarda, daga ni sai ita, mu biyu muka yi.
Ita wace?
Ita leader ƙungiya.
Wa kenan?
Shafa'atu Landambi. To sai commissioner information ya ba mu shawarar cewa shi zai mana jagora, shine mai zama mana kaman ubanmu, ya dinga ba mu shawarar cewa ga yanda za mu yi, shi zai tsaya mana, tunda wancan lokacin mun yi ƙoƙari ba gwamnati, wannan lokacin bai kamata mu yi da kuɗin mu ba. Muka je muka rubuta takarda, aka yi komai, aka mana albishir gwamna ya approval mu je ƙauyuka mu raya ƙauyuka. To daga nan kwana biyu bana dai online, da na dawo online sai na ga ita Landambi ta rubuta cewa an yi approval 4,800,000, kuma dama yaron kwamishina ɗin ya gaya mana kan cewa miliyan 12 gwamna ya approval. To tun daga nan dai aka muka je da ni da ita, aka ba da account number, bata gaya min cewa kuɗi ya shigo, ya za yi da ƙungiya a tafi awareness ba, shiru shiru har yanzu. To sai kuma na ga ta yi rubutu akan cewa 4,800,000 aka bata, kuma bayan miliyan 6 aka baya. To shi ne nake son in san matsaya, kuma ta fito tana Allah ya isa wa gwamna cewa wahalar da aka sha Allah ya isa. Kuma na ga wahalar nan da aka sha mafi a cikin 10 ma bata sha biyar ba, shi yasa.
To yanzu kuna so ta dawo da kuɗin ne, ko kuma kuna so ku ji ya aka yi da waɗannan kuɗaɗe ne, ko kuwa me kuke buƙata?
Eh to kaga tun da dai gwamnati ne, idan aka rubuta cewa ga abin da za a yi da kuɗi, dole gwamnati ta bincika cewa an yi abin da kuɗin ko ba a yi ba. Ka gane? Shi yasa ni na fito in yi magana, tunda da ni aka yi komai, ni ban san, na san kuɗi ya fito amma kuɗi baya guri na, ban san ya za a yi da kuɗi ba. Kuɗi dai ban san kwata-kwata ya za a yi da shi ba, shine.
Ba kwa ganin tunda ita ce shugaba ya kamata ku koma ku zauna da ita domin ku ji, ku nemi bayanan yadda aka sarrafa waɗannan kuɗaɗe?
To ita da ta fito take yi wa gwamna Allah ya isa, kana tunanin akwai wani magana da kai da kake ƙasa da ita za ka iya mata ta maka magana mai kyau?
Eh, amma har yanzu ita ce shugaba ta wannan Kwankwasiyya Ladies Forum ai.
A'a, yanzu ba ita bace shugaba, saboda mun dakatar da ita. Saboda Allah ya isa da ta yi wa gwamna, kuma yanzu takardanta na dakatarwa ma yana nan tafe.
Shin akwai wani mataki da kuke shirin ɗauka game da waɗancan kuɗaɗe da kuke zargin an bayar, wanda har zuwa yanzu ba ku
Ai ba ma zargi ake yi ba. Tunda da bakinta ta faɗa an bayar, amma a midiya. Mu dai da muke ƙungiya ba mu san an bayar ba.
To me
Kaga ya wuce zargi.
Wane irin mataki za ku ɗauka domin ganin cewa an dawo da kuɗin ko kuma an yi aikin da aka ce za a yi da kuɗin?
Hukuma za ta yi aikinta, ko in ce gwamnati za ta yi aikinta, tunda ai gwamnati in ta ba da abu a yi aiki, in ba a yi aikin ba ita ma tana bibiya. Mu kuma dalilin da ya sa ma na zo in yi magana, saboda da ni aka yi komai, ni kuma ban san ya kuɗi ake ba. In an bincike ni kan kuɗin, ban san me zan ce ba. Shi yasa.
Menene saƙonki na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe dai shine jan kunne muke yi mata Malanda. Saboda gwamna ya gama mana komai a rayuwa. Jagora ma shine kakanmu ne, shi ƙarshe ne, ba a ma maganin shi. Saboda haka muna mata jan kunne kar ta ƙara fitowa ta yi wa gwamna rashin kunya. Saboda kalamunta yana nunawa ba ta da tarbiyya. Muna dai mata jan kunne.